Kotu ta umarci Tima Makamashi ta janye kalamanta kan sakin Murja. Maryam Jan Kunne ta yi martani ga El Rufai kan canjin kuɗi. A jiya mun kawo muku labarin yadda Tima Makamashi ta bayyana irin hoɓɓasa da ta yi wajen ganin an saki Murja, duk da wa'adin da aka saka na sake zaman shari'ar ta 16 ga wata bai yi ba. Amma Tima ta bayyana sakamakon sanin manya da ta yi, ta shiga ta fita, za a saki Murjan a jiya ko yau.
Wanda tun ɗazuni na ji daɗin labarin da alkawarin da aka mini, na ji daɗin shi sosai, na kasa ma. Alhamdulillah, zan faɗe shi mutane 115. To insha Allahu rabbi ga maganan zan faɗa. Mutanen gidan na albishirinku. Na farko dai, Murja ba ta kyautawa abubuwan da take, kuma abubuwan da take yi, abin da nake ganin na rashin kyautawan shine wannan zage-zagen da ashare-asharen nan shine na san Murja akan abin da kuma ɓatanci, wato defamation of character akan mutane, shi ma abu ne mara kyau. So amma mun gurza, mun taka, mun yi rawan gani, mun yi tsallen mu, mun fada ta inda baiwan mu da Allah ya ba mu da kuma dan mutanen da muka dan sani, muka dan je muka dan sunkuyar da kai, muka nemi alfarma. Insha Allahu Murja gobe za, idan bata fito gobe ba an yi latti, to jibi Murja za ta fito insha Allahu rabbi. Wannan alkawari ne. Don haka ku ci gaba da mata addu'a kuma ku ci gaba da mata nasiha. Murja dai bana wani good time da ita, irin dai bana shiga harkanta, bata shiga harkan, saboda yarinya ce karama. Ni in fact ma so ɗaya na taɓa ganin Murja a wani biki, kuma ta yi respecting ɗina, ta gaishe ni, tana ce kun san ni akwai son tara ƙasa. Ta ce min Hajjaju, ha Hajjaju, irin ta dai bani girma na, kuma na ji daɗi. To daga lokacin kuma ban Allah bai ƙara haɗa ni da ita ba, amma ni ba ni da matsala da ita, ba ni da kes da ita, kuma ba na shiga harkanta yadda ba ta shiga nawa harkan. Ba ta taɓa min wani abu na rashin kyauta ba a nawa fahimtar, don ban sani ba ne.
Sai dai fa daga bisani baya ta haihu, domin ko ajiyar ma'aikatar shari'a ta jihar Kano suka musanta batun Tima Makamashin game da kiran gaggawa gare ta da ta janye kalamanta, game da Freedom Radio suka kawo cikin shirinsu na Inda Ranka. Hausawa dai kan ce baki shi kan yanka wuya.
Yanzu kuma sai martani da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta yi kan kalaman jarumar fina-finan Hausa nan, wato Tima Makamashi, wacce ta shiga shafinta na TikTok ta kuma saki wasu kalamai zafafa game da ɗaurin da kotu ta yi wa Murja Ibrahim Kunya, wato zai jaruman nan ta TikTok, bayan samunta da yin wasu kalamul ƙabihi da kuma yin ashar masu maiƙo. Har ma a wancan lokaci kotu ta ce a jiya auna ƙwaƙwalwarta, domin ko kalaman nata sun fa wuce gona da iri, kuma duk mai hankali ba zai iya sauraron irin kalaman da ta yi a shafin nata ba. To amma dai a wani tudu a wani gangare, a lokacin da ake so za a dawo da Murjar kan saiti, sai kuma ita wannan mata Tima Makamashi ta shiga shafinta tare da sanar da al'umma cewar da kai zuwa gobe za a ga Murjar tana ci gaba da yawo abinta, kamar yadda ta yi ƙarin bayani a shafin nata.
Murja ba ta kyautawa abubuwan da take, wannan zage-zagen da ashare-asharen nan shine kuma ɓatanci, wato defamation of character. So amma mun gurza, mun taka, mun yi rawan gani, mun yi tsallen mu, mun fada ta inda baiwan mu da Allah ya ba mu da kuma dan mutanen da muka dan sani, muka dan je muka dan sunkuyar da kai, muka nemi alfarma. Insha Allahu Murja gobe za, idan bata fito gobe ba an yi latti, to jibi Murja za ta fito insha Allahu rabbi.
To amma dai wannan magana fa ta fusata ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, har ma kakakin babbar kotun jiha Baba Jibo Ibrahim ya ce babu shakka za su sanya kafar wando ɗaya tsala da wannan mata Tima Makamashi.
Yancin faɗan albarkacin baki yana ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma kowane ɗan adam ɗan ƙasa yana da damar da zai faɗi albarkacin bakinsa. Amma haka kuma ba lasisi ba ne na mutum ya saki bakinsa barkatai ko kuma duk inda ya ga dama ya sarrafa magana. Babu shakka ita wannan mata da ta fito a dandalin sadarwa na TikTok ta yi waɗannan bayanai cewar za a fito da Murja Kunya da take shari'arta a gaban kotu, ko za a ba da belinta ko don wani abu haka. To babu shakka wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma babu shakka ita ma muna jan hankalinta da ta janye wannan magana, wanda idan kuma ba haka ba to mu ba daga yanzu mun daina barin irin wannan cin kashi da ake wa.
A yanzu haka dai Murja jarumar TikTok tana gidan kurkukun Kurmawa. To shin kowane hali take ciki? Filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin gidan gyaran hali na jihar Kano, Musu Lawan Ƙofar Nasarawa, ta wayar tarho.
Don jin shin a wani hali take ciki, inda ya bayyana wa Inda Ranka cewar tana cikin kwanciyar hankali, ta ma dangana wa Allah komai, domin kuwa tuni ta rungumi wake da shinkafa da kunu irin wanda ake ba wa ɗaurarru.
Tana gida ajiya da gyaran hali, ana kula da ita kamar da doka ta ce a kula da ita. Kuma har yanzu ke ciki tana cikin ƙoshin lafiyar ta a yanzu. Kowane wanda ya samu kansa gida ajiya da gyaran hali, doka cewa sai ka ci da shi da abincin da ake ci na wannan yankin. Shi takan karɓa.
To wannan kenan. Allah ya kai mu ranar da za a ƙara koma ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma, bayan dadewa ba a ji ɗuriyar jaruma Maryam Jan Kunne ba, wani bayani da gwamnan jihar Kaduna ya yi kan batun canjin kuɗi da ya bayyana ko da an daina karɓa 'yan jihar su ci gaba da amfani da kuɗinsu, shi zai karɓa da kansa ya kai musu banki. Ya sa jarumar ta fito ta magantu, inda ta bayyana wannan zancen ya fi kama da zancen banza daga bakin mutanen banza, inda ta ƙara da cewa duk abin da gwamnonin ke yi suna yi ne don takararsu ba don talaka ba, inda ta ba da tilin hujjojinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A barkanmu da safiya, fatan mun tashi lafiya. Yanzu nan wani abu ne ban dariya ban mamaki, na ce kai na dai kwana biyu ma dai ban hau TikTok ɗin nan ba, yau dai bari na yi magana a social media nan. Ko Allah zai sa ‘yan uwana iri na su ƙaru da maganganun da nake faɗa, ko Allah zai sa wasu talakawan su fahimci abin da yake tafiya. Yanzu ina cikin yawo a TikTok kawai sai na ga Malam Nasir El-Rufa'i yana ta jawabi wai sun je kotu a secondly kuma yana ba 'yan Najeriya shawara su ajiye kuɗin su ko zai shekara 100 so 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 waye bla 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 bla, domin wannan magana bla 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 ce. To ɗan uwana da ku nake magana, talakawa wanda suke neman halak ɗinsu da ƙyar su samu da ƙyar ba dare ba rana, wallahi wallahi in kanku zai waye ya waye, in kuna bacci ku farka haka idan ku ya zama bibbiyu. Abin da yasa ku nake wannan magana, wa'annan mutanen ba suna yi don talaka ba ne, suna yi don buƙatar kansu ne, suna yi don sun ga zaɓe ya zo. Yan APC sun ruɗe ga baki ɗayansu, sun ruɗe, sun ruɗe, yauwa sun ruɗe. Abin da ke faruwa ku abubuwa guda nawa aka yi, kun ji sun yi magana? Yanzu duk tsadar da ake yi na wahalan mai da babu mai ana wahala, kun ji gwamnonin APC sun tattara sun je sun gaya Buhari don me yasa ake wahalan mai? Na ɗaya kenan. Na biyu, aka tafi strike wata 9 'yan ASUU Suka tafi. Kun ji wa'annan mutanen sun tattara, sun je gurin Baba Buhari, sun ce masa dan me isa ba su je ba, sai da buƙatar su ta zo ta kuɗin su. Shine suka fito suke magana, sun ga an talaka yanzu an ji zo daidai zaɓe, talaka ba zai zaɓe su ba, zai ce ko wani abu ko wani abu. Shine suka fito suke ta maganganu har da ka ajiye kuɗi shekara 100. To duk wanda ya ajiye kuɗin sai wallahi asara zai yi, ina gaya muku gaskiya. Magana ce kawai ya faɗe ta, in ji wa yana cewa maganan banza ce daga bakin mutanen banza. To haka ne, magana ce kawai aka faɗe ta, ba magana ce ta inganci ba. Duk wanda ya ajiye kuɗinsa wallahi ya tabbatar zai ajiye kuɗinsa zai yi asara ne, saboda tunda an riga an sa dokan nan, ba da Buhari ne ya bashi wannan umarnin ba, ba kuma gwamnan CBN ne suka yi magana ba, sun ce wai an je an ga waye da waye ba a samu magana tartibiya ba. Saboda haka suna ba ina jira shawara su ajiye kuɗi. Kar ku ajiye kuɗin ku. Wannan abu dai da ya runguma, ga lokaci ya zo, ga lokaci ya zo. Duk talakan da ya je ƙara zaɓen mutanen nan, to jiki magayi. Kun ga wannan wahalar da muke sha, har muna dan fitowa mu yi magana, to sai an zo an sha da tafi wannan. Na faɗa na ƙara faɗi, in ji aka ƙara zaɓen wannan mutanen da babu Allah a ransu, wallahi sai an kuma shan wahala. Yanzu barin gaya muku, ku tsaya ku duba ku ga duk wannan masifan akan talaka take karewa. Lokacin da aka zo aka tafi corona, wata nawa suka aje mutane a cikin gida babu abinci? Tallafin da suka ce za su raba ba kowa ya same shi ba. Sannan in tallafin an tashi ba mutane a wulakance, wasu abincin ma ɓoye shi suka yi a sto sto. Haka wasu mutane suka riƙa zuwa kwanaki ba zamanta ba, aka dinga faffasa sto a wasu garuruwan. Mu dai nan Kano ba a yi ba, amma a wasu garuruwa aka riƙa fasa sto, ana dukan polisawa da suwaye da suwaye, ana ƙone ƙone, wasu na ɗiban abinci. Suka ɓoye abincin nan, ba su ba mutane abinci ba, suka hana mutane. Aka gama wannan masifar corona, kuka zo aka tafi, suka tafi strike wata 9, kuka kulle mutane nan ma duka ƴaƴansu ne kaɗai ke zuwa private university, kowa yana zaune a gida. Sannan aka zo yanzu uwa uba ana shan wahalar mai, babu mai. Yanzu da zaɓe izo, Allah ya kama su, Allah ya haɗa kansu ya gwara su, aka kawo matsalar kuɗi, aka ce an canja kuɗi. Shine suka fito suke muku soki burutsu. To wallahi talaka a baka 2,000 ko a baka 5,000 ko a baka dubu kai ko 100,000 aka baka, kai mun karkare maka in miliyan suka baka, ka zaɓi mutanen nan, wallahi tallahi ka cuci wasu da yawa, kai kanka ka cuci kanka. Saboda mutanen nan ba za su taɓa san yadda za a gyara ƙasar nan kowa ya ji daɗi ya zama cikin farin ciki ba. Su kaɗai suke son su ji daɗi, su kaɗai suke son su abin da suka ga dama. Sun mai da mu kamar mulkin mallaka, mun zama bayi. Saboda ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda ya cancanta, ku zaɓi mutane masu nagarta, ku zaɓi mutane masu daraja. Amma wallahi ku sake zaɓen mutanen nan, wannan wahalar da ake sha to nafila ce. Wallahi tallahi ba a yi komai ba, wahala na gaba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Talaka dai jiki magayi. Ga ka ga wa'innan mutanen nan, wallahi in kun ji kun ji, in ba ku ji ba ku zaɓe su. Duk ƙarya suke dan buƙatan kansu suke yi, saboda sun ga zaɓe ya fito suke cewa kaza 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 kaza. In ka ajiye kuɗin ka ma kai asara. In za ku fito mu kori wa'innan mutanen, ku fito mu kore su. Mu muna nan muna gwagwarmaya lungu da saƙo, muna fita muna gaya mutane wanda kansa ma bai waye ya waye. Kuma bari in ƙara gaya muku wani abu. Na rantsi da Allah, babu wanda ma yake mugun abin tausayi a cikin wannan rayuwar ma sama da mutumin ƙauye. Saboda ni shi mutumin ƙauye na zauna na yi tunani, ba ma wani abu da yake benefiting a cikin wannan gwamnati. Kun ga su ba a ba su ruwa ba, kun ga su ba a ba su wuta ba, kun ga su ba a ba su hanya ba, sannan a bi su a sace su. Katsina, Zamfara, Sokoto, ina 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 da ake zuwa ake tsince mutanen nan a dajika, duk dai ba ƙauye shi yake kowa shan wahala da sauran talakawa masu ƙananan jari. Wallahi wallahi yanzu wannan wahalar da ake sha ba da ɗan ƙauye ba ɗan birni ba. In za ku fito a kori wa'innan mutanen su daina raina mana hankali. Ku fito, ku fito ku yaƙi. Ko me suka gaya muku, ko me suka ba ku karɓa, kun ci kun ci kun ci banza, ku zaɓi mutane masu nagarta. Amma wannan magana ce, magana banza ce daga bakin mutanen banza. Ina gaya muku gaskiya, duk suna yi ne dan sun ga zaɓe ya zo akan kuɗi. Abubuwa nawa aka yi ba su magana ba, kuma kuma kun sani, kun sani, kun sani, sai dai mu take mu bi son zuciya da kwaɗayi. Salama.